Mun roke ka Allah ka biya bukatun mu. Kuma shi Allah ba mu.
Jama'a masu kallon mu, a hali yanzu muna bakin ƙofar gidan mai martaba sarkin zangon jihar Ashanti, Sultan Alhaji Umar Faruk Sa'id. A yau aka kaddamar da taro na buɗe kan wata sabuwar manhaja na zango na ƙasan Ghana tare da karatun Alkur'anu mai girma da ake yi a kowace shekara, musamman ma in za a tsallake zuwa sabon shekara. Taron da an ka aiwatar ya samu halartar jama'a da dama, musamman mai martaba sarkin zango tare da wasu fitaccun mutane a zango na jihar Ashanti. To sai dai yayin zantawansa da manema labaru, Alhaji Ali Suraj, haɗimin mai martaba sarkin zango, ya bayyana musabbabin wannan taron tare da samar da manhaja na masarauta tare da karatun Alkur'anu.
Wato karatun Kur'ani da muke kowane shekara, na wancan shekara 31 ne, wanga shekara 30 ne ga sabon wata. Shine muka duba, kaman ka duba mun tashi zango, akwai tarihi da yawa. Kullum she mu ji rediyo ya ce muna da su Alhaji Ahmadu Baba, su Alhaji Haruna, muna da wani, amma ba mu da tarihin su kan na'ura. Na'ura yana gwada irin zamantakewar da kake yi zango, kuma na'ura yana cikin abin da ya kamata ya shape personality zango. Yau zango muna da masu ilimi wanda suka yi PhD, suke da master's degree, waɗanda suke da economic background, waɗanda za su zama shugabannin kasa, because ba mu da abin da manyan da ke mai da mutum shugaban kasa za su yi su research su ga wane ne mai shi, mai tarihin shi nan. Shi bar muke saura baya. Sa cikin ilimin tunanin da muka yi, muka ce ya za mu yi mu shape lamari na zango, mu sake tafiyan. In ba an sake tafiyan ba, bai yi. Amma an kabi da dan siyasa, wannan ƙungiya na, wan ba shi ƙungiya na, ba kai kai. Shi muka create website na Quranic recitation, shi muka register as NGO. NGO za mu iya mu ƙoƙari mu taimaki yara neman wurin ilimi, taimaka ma waɗanda ba su yawa, amma ba a ta almubazaranci da shi ba. Ilimi, in ba ka samu ilimi ba, ka kai jayayya cikin kasan da muke cikin ga yau shi da ilimi. Saboda shi ne muka create website da za mu doko tsofaffin tarihi, ko da ba mu samu pictures ba, amma mun samu labari, mu zo mu ajiye.
Alhaji Sanusi Marafa, wadda ya kirkiro wannan manhaja, ya bayyana musabbabin kirkiro wannan manhaja da ya ce ma zai taimaka ƙwarai da gaske suna na zango ya samu karbuwa a sassa daban-daban na faɗin duniya.
Lokacin na'ura, in ka type zango, shi ga negative news. Amma in akwai program haka da ya kamata ana yi, manya-manyan mutane duniya suke fitowa suke gani. To ya kamata mu find way da za mu project ma duniya. To shi inda ra'ayin website ya zo kenan. Na farko da muka dai go through da muka sai abin da ya kamata, muka so ma aikin wayansu ga yawo yawon gayyata tare da ni aka yi make sure da na understand yanayin. Kuma alhamdulillah, lokaci ya kai mun yi mun launch website. Nan zuwa gaba abin da muke expect ne ba batun karatu kawai ba, news da yanayin tafiyan zango. Ya zo mai kai lokaci kamar authentic, in kana neman authentic history na zango, authentic activities na zango, to kai ka visit website mu.
Alkali na mai martaba sarkin zango da ya kasance maga kujera na kwamitin taro da za a aiwatar na wannan shekarar 2022 ya bayyana cewa in Allah ya so da ranar 30 za a fara wannan taron. Ga ƙarin bayaninsa.
Shekara mun yi taron karatun Kur'ani tare da mai martaba sarki na 14, Sarkin Kano, Sarkin Sanusi, sarki na 14. Shine wannan babban bako da muka gayyaci ya zo wurin taron Alkur'ani da vice president da national chief imam da sauran manya duka baki ɗaya. Aka yi zama lafiya, aka yi karatun Alkur'ani, aka yi ma kasa addu'a, aka yi ma iyaye addu'a, muka yi ma kanmu addu'a. To shekara kuma ya kewayo, in Allah ya kai mu kuma on 30th December kuma za mu kuma hadu babban masallacin nan na Juma'an Kumashi, mu kuma yi taro, a yi karatun Alkur'ani, a yi ma Allah godiya.
Mai martaba sarkin zangon jihar Ashanti ya ayyana farin cikinsa matuka bisa wannan manhaja da an ka samar da ita, tare da ma ci gaba da gayyatan al'umma zuwa taron da za a aiwatar na karatun Alkur'anu na bana.
Ina matukan farin ciki ƙwarai da gaske, don kusan abin nan na shi saboda ni aka yi, ko da yake an haɗa ne baki ɗaya, ba saboda ni kaɗai aka yi, an yi shi ne saboda ƙasar Ghana baki ɗaya. Domin karatun Kur'anin da ake nan ba ana yi min saboda ni ba ne, ana yi ne saboda jama'an musulmai baki da kuma ƙasar Ghana gaba ɗaya. Saboda shi babban abin murna ne ga duk mutumin zango kuma mutumin Ghana baki ɗaya.
Da Adam, Gaskiya Plus, daga Kumasi, Ghana.